Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Sanadin Kama, wallafar Ummu Intisar. A falo ta dire kayan tare da ɗaukar wayar ta ta danna wa mama kira. Mama na ɗagawa suka gaisa. Suka gaisa sosai cike da fara'a, sannan ta fara inda inda tana son ta roƙe ta su bar mata Zuhura, amma tana jin tsoron kada su ƙi amincewa, don kuwa ba za ta iya lamuntar hakan ba. Can dai ta dake ta yi ta maza ta fito da maitar ta fili, duk da masu azancin magana kan ce idan maye yana da hankali baya fito da maitarsa a fili, to amma ita ta lamuncewa kanta aron kalmar kishiyar hankali don kawai ta cika burinta. Saboda haka ta ce, "Am yaya, dama ina so na roƙe ki wata alfarma, Allah ya sa zan samu. Insha Allah, in dai zan iya kuma bai fi ƙarfi na ba, zan yi miki." Murmushi ta yi ta ce, "Yaya, dama ina so na roƙi alfarmar ku bar nan Zuhura a hannuna. Na yi muku alƙawarin zan kula da ita sosai tamkar yadda za ku yi mata. Ko da ban yi fiye da hakan ba." Hajja Khadija, me kike nufi da mu bar miki Zuhura? Ko kin manta tana karatu a nan ne? Kuma bata riga da ta kammala ba, ta yaya kike ganin za mu bari ta rasa karatunta? Da ƙyar da taimakon Allah muke ɗaukar nauyinsa. Maman Zuhura ta jefo mata tagwayen tambayoyi da yiwuwar amsa su sai da murɗa-murɗa. In dan wannan ne babu damuwa yaya, ni zan saka ta a makaranta mai kyau a nan. Ina mai tabbatar miki da cewa za ta sami ingantaccen ilimin da a gaba za ta taimaki rayuwarta da al'umma baki ɗaya. To na ji, ba ma wannan ba Khadija. Kin san yarinyar nan fa tana da tsayayye kuma tana kammala sakandare aure za mu yi mata, ya za ki yi da wannan? Kafin wannan ma, ita kaɗai ce ta rage min ya mace a gabana, ita ke taimaka min wurin ayyukan gida da ayyukan sana'ata. Idan kika ɗauke ta, yaya zan yi? Ta sake taron numfashin ƙanwar tata da sabbin tambayoyi. Yaƙe Hajiya Khadijan ta yi kafin ta ce, "Kada ki damu yaya, ni zan iya ɗaukar miki 'yan aikin da za ta taya ki aiki a gida. Ni dai buƙata ta kawai ki bar min Zuhura dan Allah, dan Allah yayata, ni da ke fa duka abu guda ne." Jikin maman ne ya sanyi sosai, haka kawai ta ji ta kasa amincewa da Khadijan, tabbas da akwai lauje a cikin naɗi, tunda har ta ga Khadija ta dage haka, domin tun suna yara ta san halin ta sarai, ba ta yin abin da ba za ta samu mamora a cikinsa ba. Amma sai ta ce da ita, "Shikenan, ki kira abbanta a waya ki sanar masa, duk inda kuka yi da shi sai ki sanar min." Tana gama faɗin haka ta kashe wayarta ba tare ta tsaya sauraron godiyar da ƙanwarta da take ƙoƙarin yi mata ba. Murmushin cin nasara momi ta yi mata, ta ce, "Haba, ko kefa Khadijatu? Amma ta yaya yarinya za ta samu arziki ta dalilin ki? Ki bar ta ta tafi ta kai wani wurin na daban. Ina, ai ba za ta sabu bindiga a ruwa." Wani murmushin ta kuma yi wanda ita kai ta san fassarar kayanta. Sa'an nan ta zauna ta fara cin abincinta tana kisama irin abubuwan da za ta yi da zarar burinta ya cika na riƙon Zuhura. Bayan ta kammala ne ta kira baban Zuhura a waya ta sanar masa da buƙatarta. Kai tsaye ya nuna mata rashin amincewarsa babu wani nuƙu-nuƙu. So sai ta ji haushin hakan a ranta take cewa, "Ku ji min wannan mutumin, na saka shi a inuwa yana ƙoƙarin tura ni rana. Tunda ya ga alkhairi ya doso ni ta dalilin ‘yarsa shine yake min bakin ciki ko? To wallahi baka isa ba Habu, in ka san wata ai baka san wata ba." Dogon tsaki ta ja kana ta bar wurin cike da bacin rai. A can Abuja kuwa mami ke faɗin, "A'a Sam, me kake yi tsaye a gurin nan? Ƙaraso ciki mana." Ƙarasowa ya da fara'a sosai a fuskarsa yana faɗin, "Good morning mommy na." "Morning dear Sam. Da fatan ka tashi lafiya," ta faɗa tana mayar masa da martanin murmushi. "Alhamdulillah, kalau na tashi mami na," ya ce da ita tare da mayar da dubansa ga Zuhura, fuskarsa cike da murmushi mai ƙayatarwa yana faɗin, "Barka da safiya sweet sis." Murya a kasalance ta karɓa masa da barka dai, saboda yanayin yadda ta ga ya ƙura mata ido baya ko ƙiftawa. Daga jiya zuwa yau ta lura cewa ya fi kowa tsinannen kallo duk a cikin 'ya'yan gidan nan. Wannan da maye ne kam idan ya damƙi kurwar mutum ya shiga uku. Kafin ta gama zancen zucin ta tsinto muryarsa yana faɗin, "Sweet sis, me kuke jira ne har yanzu ba ku yi breakfast ɗin ba?" "Za mu yi yanzun nan," ta amsa masa ciki-ciki. A lokacin ne kuma Ruma ta gyara zamanta tana faɗin, "Ina kwana yayi Samir, na ga kamar ka manta da wanzuwa ta a ɗakin nan saboda ganin sistan ka ko?" Ta faɗa tana ‘yar dariya. Firgigit ya yi tamkar wanda ya farka daga dogon bacci, ya kalle ta ya ce, "Yi haƙuri ‘yar uwarmu, ba wai na manta da ke ba ne. Dama ina so ne."
Yayi zancen a karkatse yana maganar idanunsa na kan Zuhura, duk sai ya dururuce ya rasa abin da zai faɗa. Dariya sosai Ruma ke yi yayin da Mami ta yi murmushi ta ja hannun Sagir ɗin da ke kan cinyar Zuhura suka fice daga ɗakin domin ta fara harbo jirgin ɗan nata. Da alama babu jimawa za ta kwaɓo jirgin ya faɗo warwas. Har ta kai ƙofa ta juyo tana faɗin, "Mimi na, don Allah ku sako ku ci abincin nan kada yayi sanyi. Kada ku bari na dawo na samu ba ku ci ba, don ku fi sakewa na saka aka kawo muku shi har nan." Tana gama faɗin hakan ta juya ta fice, still tana riƙe da hannun Sagir wanda ke ƙoƙarin ƙwace hannunsa daga riƙon da ta yi masa. Mami na ficewa shi ma ya bi bayanta a dururuce, ya lura da an fara sanya masa ido, gashi kuwa baya so a yi saurin harbo jirginsa. Shi yasa ya fice, saboda ya tabbatar muddin yana ganin Mimi a gabansa babu abin da ba zai iya aikatawa ba, saboda ƙaunarta da ta yi masa darar mikiya a zuciya. Bayan kwanaki 2 da zuwan Zuhura gidan Alhaji Salman ta saki jiki sosai domin ta sakankance cewa su masu ƙaunarta ne, ko da su suka haife ta iyakacin tarairayar da za su yi mata kenan. A 'yan kwanaki biyun nan kacal sun ririta ta sosai, haka 'yan samarin gidan suna matuƙar kulawa da ita, ita kuma tana girmama su sosai. Hakan ya saka mata sha'awar rayuwar 'yanci da daula duk da bata saba da ita ba. Fatar ta murje ta yi kyau sosai a cikin kwanaki 2 kacal saboda canjin cima da kuma hutu da ya zauna mata. Ko Ruma da take 'yan rakiya ta ƙara kyawu sosai har ba ta so su bar gidan. Shi kuwa Samir wata irin ƙauna mai zafi ce ta shiga zuciyarsa. Sosai wutar soyayyarta ke ruruwa a zuciyarsa tamkar ana ziga ta da ziga-zigi. A ranar ne kuma Momi ta kira Mami a waya take tambayar ta. "Hajiya, na ce yaushe su Zuhuran za su dawo ne? Yau ne ya kamata su dawo domin kwana 2 sun kammala." A nan Mami ta kuma roƙonta da ta ƙara mata kwana 2 don Allah. Ta ce, "Hajiya, ba na so na ce miki a'a, amma ya kamata su dawo haka nan. Kin ga yarinyar nan saura kwana 2 ta koma gida, akwai shirye-shiryen tafiya a gabanta." Cikin kwantar da murya Mami ta ce, "Hajiya, kada mu yi haka da ke don Allah, ki ƙara haƙuri. Ba ki ga yadda iyalan gidan nan ke cikin farin ciki ba saboda dawowar Mimi cikin rayuwarmu. Da son samu ne ma a bar mana ita a nan gaba ɗaya, amma na san da wuya iyayenta su amince, amma ki ƙara haƙuri don Allah. Insha Allah gobe za su dawo." Momi ta yamutsa fuska ta ce, "To shikenan, Allah ya kai mu goben, amma gaskiya dan ke ce kawai shi yasa zan bar su su ƙara kwana." "To shikenan, nagode sosai Hajiya, ki turo min da lambar asusun bankin ki yanzu." Tana gama faɗa ta yanke kiran. Momi kuwa murna duk ta gama cika ta, har hannunta na ɓare wurin tura account number ɗin dan ta tabbatar kuɗi ne za a turo mata. Can kamar bayan mintuna 5 da turawar sai ga alert ya shigo wayarta daga account ɗin Mami, ₦100,000 ne cir. Sai da ta ‘yar ƙara kaɗan don murna a bayyane ta ce, "Lallai ma Habu, wato wannan arzikin ne kake min baƙin cikin samu ko? Kar ka ji komai, ni na san me zan yi a kai, da ni kake zancen wallahi." Ta ƙarashe maganar leɓen ta ɗauke da wani busasshen murmushi wanda ita kaɗai ta san fassararsa. Kwafa ta yi tare da jan dogon tsaki, ta nemi wuri ta zauna tana ayyano abubuwan da ya kamata ta yi domin ta shiga cikin dukiyar Alhaji Salman ta wataya. A can Kano kuwa, mama ce da ta ji shirin yayi yawa, Momi bata kuma kiranta ba akan maganar su, hakan yasa ta ɗaga waya ta kira ta, har ta tsinke bata ɗaga ba. Ta jera mata kira ya kai sau uku amma bata da niyyar ɗaga ko ɗaya. Mamaki ne ya cika ta. To me wannan matar take nufi kuwa da kin ɗaga waya ta? To me aka yi mata na fushi kuma? Mama ta shiga jero wa kanta tambayoyin da ba mai amsa mata su. Hakan yasa ta haƙura ta ajiye wayar tare da komawa kan aikin sana'arta ta ɗan waken da take yi. Ita kuwa Momi tana sane ta ki ɗaga wayar domin dukkaninsu haushi suke bata har yayar tata. Tana jin zafin su na hana mata riƙon ‘yarsu da suka yi. A ranta ta ce, "Jibi-jibin nan zan tattaro muku ‘yarku na mayar muku da ita. Na gode wa Allah da ya sa ni ma ina da tawa ‘yar, da ba ni da ita ne abin zai fi min ciwo. Dama shi talaka tsiyarsa kenan, ka janye shi a inuwa ya yi ƙoƙarin tura ka rana." Kwafa ta yi sanin ta ce, "Za ku sha mamaki na, domin wannan karin ko kwandala ta ba za ta yi ciwo ba wurin hidimar ku da ‘yarku. Kun takulo tsuliyar dodo wallahi. Da sannu za ku san kun yi da Khadijatu." Ta ƙara zancen tana huci. A ranar ne kuma Sunil da Suhail suka dawo daga tafiyar da suka yi. Momi na ƙoƙarin yi musu sannu da zuwa. Su kuwa kowannensu burinsa ya ɗora idanunsa akan Zuhura sai raba idanuwa suke yi. A tare suka haɗa baki wurin faɗin, "Momi, wai ina Zuhuran ne, ko har ta koma ne?" Harara ta zuba musu tana faɗin, "Tana ɗakin uwarku mutanen banza, ai wannan ma iskanci ne, ya ina yi muku sannu da zuwa amma kuna tambayar wata can daban.
A tsorace suke kallon mahaifiyar tasu, fuskarsu ta bayyanar da mamaki ƙarara, ko yaushe mominsu ta sauya haka? Ita ce fa ta koya musu ɗokin ‘yan uwansu da nuna ƙaunarsu tun suna yara. Amma yanzu dan sun nuna kuma sai ta yi fushi, tabbas da wata a ƙasa ruwa baya tsami banza. Daga haka suka bata haƙuri suka wuce ɗakunan su don watsa ruwa. A daidai lokacin ne kuma kiran Zuhura ya shigo wayarta, tare da zuba wa sikirin ɗin harara kamar dai Zuhuran take gani a ciki, har ta tsinke bata ɗaga ba, domin zancen gaskiya ita yanzu har Zuhuran haushi take bata matuƙa. Ta matsu su dawo, ta tattara ta ta mayar da ita gidan fakiran iyayenta kowa ya huta. Washegar ranar Samir ne ya farka daga bacci a razane, jikinsa gumi sharkaf tamkar wanda ya haɗiyi kunama, sai maimaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake yi. A kallon farko da zaka yi masa zaka fahimci cewa a gigice yake, da alama yayi wani mummunan mafarki ne, gabaki ɗaya ya gama jiƙewa da gumi. Duk kuwa da na'urar sanyaya ɗakin da take ƙure a ɗakinsa. Cikin hanzari ya sauka daga kan gadon ya nufi banɗaki don watsa ruwa. Ya fi mintuna 10 yana sakarwa kansa ruwa daga shawa. A lokacin ne kuma zuciyarsa ke yi masa wannan huɗubar. Ya zama wajibi a gare ni na fallasa wa Mima sirrin zuciyata kafin ta tafi a gobe, domin gujewa faruwar abin da na gani a wannan mummunan mafarkin. Da alama idan na tsaya kallon ruwa kwaɗo zai yi min ƙafa. A daren ranar Mami ce zaune a gefen gado, yayin da Dadi ke kwance a kan gadon da kayan bacci a jikinsa, da alama ya fara jin bacci don kuwa har ya fara gyangyaɗi. Mami ta yunkura ta tashi zaune da yanayin damuwa zana a allon fuskar ta ce, Alhaji, gobe ne fa yarinyar nan za ta koma gidan mominta, saboda jibi za ta koma gida. Ya kamata ka yi wani abu, kowa ya shiga damuwa a gidan nan saboda tafiyar da za ta yi. Ajiyar zuciya ya sauke daga kwancen tare da yin hamma sannan ya ce, haba mamin yara, ki daina damun kanki akan wannan, ni na san me zan yi. Ina da plan ɗin cewa ni da kaina zan mayar da ita Kano a jibi, idan ya so sai na roƙo alfarma a wurin iyayenta ko za su bar mana ita na ɗan wani lokacin. Ganin jikin Mami ya yi sanyi ƙalau kamar kazar da aka jefa da gishiri, ya saka shi miƙewa zaune ba don ya so ba, ya shiga lallashinta da cewa, haba my wife, ki kwantar da hankalinki mana. Ki kwanta yanzu ki yi bacci, na yi miki alƙawarin komai zai tafi daidai insha Allah. Da wannan yayi nasarar ciyo kanta, duk da cewar bata ce komai ba, amma ya fahimci hakan ne ta dalilin ajiyar zuciyar da ta yi ta kwanta. Kashe gari wuraren ƙarfe 10 Samir ya sako ƙasa cikin shigar ƙananan kaya, babu hula a kansa, amma ya yi matuƙar kyau, da yake shi fari ne sai kayan suka amshi fatar jikinsa sosai. Kai tsaye ɓangaren Mimi ya nufa, don kuwa tunda bai same ta a falo ba, ya tabbatar tana ɗakinta. Tarar da su yayi suna hira ita da Roma, ga tufafinsu da suka samu a gidan suna jerawa 'yar ƙaramar akwati. Da sauri ya ƙaraso ciki baki na ɓari ya ce, me kuke yi haka? Bai jira sun amsa masa ba, ya ware murya yana ƙwala wasu Maryam kira. Ke mai sunan Mami, kuna ina ne wai? Daga can ƙasa suka jiyo ana ƙwala musu kira, da gudu suka hauro sama har suna ‘yan rage-rage. Cikin fushi yake kallon su, sannan ya kalli kayan da ke gaban su Zuhura. Wannan ba aikin ku ba ne? Yayi tambayar yana nuna musu kayan hannun Mimu da yatsa. Iranka ya daɗe, suka faɗa cikin ɓarin baki. Shine kuma dan ku isassu ne kuka bar ƙaramar yarinya da aiki irin wannan? Zuhura ta kalle shi tana sakin baki kamar doluwa. Shi wannan har aiki ne a cikin jerin ayyukan da na saba yi? Ta faɗa a zuciyarta kafin ta yi yunƙurin cewa wani abu, ta tsinkayo muryarsu suna haɗa baki wurin faɗin, a yi haƙuri yallaɓai, wallahi ba mu san za ta yi ba ne. Cikin hanzari suka ƙarasa wurinta suka janye akwatin suka fice daga ɗakin domin ba za su iya tsayawa wuri ɗaya da Oga Samir ba saboda kwarjininsa. Zuhura da Ruma kuwa tun lokacin da ya shigo ɗakin suke kallon sa cike da mamakin abin da yake aikatawa, shi kuma sai yayi kamar bai lura da mamakin da suke yi ba. Kawai sai ya nemi wuri ya zauna akan ɗaya daga cikin kujerun da aka ƙawata ɗakin da su, sannan ya dubi Zuhura ya ce, my sister, akwai magana mai muhimmancin da nake so na yi da ke. Jin haka ya sa Roma ta miƙe ta nufi hanyar fita daga ɗakin. A'a, ina kuma zaki je sister? Cewar Zuhura. Murmushi ta yi sanin ta ce, zan sauka ƙasa ne wurin Mami. Daga haka ta yi ficewarta ba tare ta sake cewa komai ba. Sosai Samir ya ji daɗin barin da Roma ta yi, hakika kanta na ja tunda har ta fahimci cewar yana son kaɗaicewa da Mimi. Haka kawai sai ya ji ta burge shi, wayayya ce ya faɗa a zuciyarsa. Bayan fitarta, Zuhura ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Yayin da take zaune a kan carpet, Sweet Sister ya kira sunanta cikin sanyayyar muryarsa. Ɗagowa ta yi tana kallon sa ido cikin ido. Sai shi ne ya janye idanunsa don ba zai iya jurar kallon ƙwayar idanuwanta ba. Shiru ne ya gifta na wani ɗan lokaci, can ya katse musu shirin da faɗin, a yau ɗin nan zan sanar da ke sirrin da ke taskance cikin tsokar zuciyata. Na sani kina da masaniya akan cewa marigayiya Mimi ƙanwata ce uwa ɗaya uba ɗaya.
Kuma ina matuƙar ƙaunarta, amma ina so ki sani, soyayyar da nake yi miki tana da bambanci da tata. Da sauri ta ɗauke idonta daga dubansa tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Bai damu da hakan da ta yi ba, ya ci gaba da cewa, daga zuwanki zuwa yanzu, na tabbatar wa kaina cewa na faɗa soyayyarki. Saɓanin yadda nake tunani daga farko. A farko na ɗauka cewa soyayyar ‘yan uwantaka nake yi miki, sai yanzu na tabbatar da cewa soyayyar aure nake miki. A razane ta ɗago idonta tana kallonsa da mamaki a fuskarta. Bakinta sai motsi yake alamar tana son yin magana amma ta kasa. Yayi ƙayataccen murmushi kafin ya ce, ƙwarai da gaske ina matuƙar son ki, ina ji a raina idan ban same ki ba zan shiga wani mummunan yanayi. Ki taimake ni ki so ni Mimi, ina so ki dawo cikin ahalin mu har abada. Ganin ba ta da niyyar ba da amsa ya sa ya miƙe ya bar ɗakin cikin wani irin yanayi wanda mutum bai isa ya fassara shi ba. Shin farin ciki ne ko aka san haka? Zora kuwa ta shiga ruɗanin jin maganganunsa, tabbas tana cikin wani yanayi, yanzu ya za ta yi kenan? Ya zama wajibi ma a yau su tattara ina su ina su su bar wannan gida. A haka Ruma ta shigo ta same ta, duk da ta tarar da ita a cikin 'yar damuwa, amma bata tambayi abin da ya faru ba, don kuwa tsurku ba ɗabi'ar ta bace. Ta sani idan da buƙatar ta sani Mimin za ta sanar da ita da kanta. Da azahar direba ya ɗauke su zuwa gidan Momi. A ƙofar gidan ya sauke su, sa'an nan ya fito musu da akwatunansu daga but ɗin motar tare da wasu kayan arziki da Mami ta haɗo su da su. A falo suka samu Momi zaune tana kallo, cike da mamaki take kallon su. Wai yaranta ne suka yi kyau haka? Lallai hutu abu ne na musamman. Da sauri ta taso ta rungume Ruma tana faɗin, "Oyoyo my daughter." Ko kallon gefen da Zora take bata yi ba. Suka rungume juna suna murna. Zora ce ta ƙarasa jikin Momi tana faɗin, "O Momi, ta Ruma kawai kike, kin manta da 'yar lelanki Zuhura." Momi zame jikinta ta yi daga na Zuhura tana taɓe baki, bata ce komai ba, ta ja hannun Ruma ta zaunar da ita akan kujera suna ci gaba da hirarsu. A ranar abban su Ruma ya turo wa Momi kuɗi 30,000 ya ce a bawa Zora ta yi kuɗin mota kamar yadda ya saba yi idan ta zo, amma saboda tsabar hassada irin ta Momi ta ƙudirce a ranta ba za ta bata kuɗin duka ba, tunda ita Habu zai yi wa haka. Daga Zuhura har Ruman mamaki suke yi na irin sauyin hali da Momi ta yi lokaci guda. To menene ya faru bayan tafiyar su? Ranar dai a haka aka kwana, cikin su babu wanda ya gane kan Momi. Shigowar su Yaya Sunil da daddare ne kaɗai ya rage mata damuwar da take ciki. Washe gari tun 7 na safe, Momi ta tattaro wa Zuhura komai nata ta ajiye a falo, sannan ta wuce ɗakin Ruma don ta da Zuhura. Bayan ta shirya, Momi ta bata 5,000 wai ta yi kuɗin mota. Cike da mamaki Zuhura ke kallonta, can kuma ta ce, "Momi, ai da kin bar su, kin manta tare da Daddy za mu tafi?" Ba musu ta kwashe kuɗinta ta mayar jaka. Dama ba da niyya ta bayar ba, dan kawai kada duniya ta zarge ta da rashin kirki ne yasa ta gwada bayarwa. Shiru shiru har ƙarfe 8:30 Daddy bai zo ba. Momi ce ta yi gajen haƙuri ta ce, "Wai ni kam sai ƙarfe nawa ne za ku tafi?" "Ni ma ban sani ba Momi, bar na kira shi." Zora ta faɗa ganin ana mata kora da hali. Wayar da ta ciro ta danna masa kira bayan sun gaisa ta ce, "Yauwa Daddy, na ce ƙarfe nawa ne tafiyar? Na fa shirya tun ɗazu." Murmushi mai sauti yayi ya ce, "'Yar gidan Daddy kenan, sarkin zumuɗi. Har kin gaji da gidan momin taki? To ki ƙara haƙuri kaɗan, ni ma shirin nake, nan da minti 30 za ki ganni." A ranta ta ce, ba dole in gaji ba, gashi ana yi min kora da hali, na san idan na ƙara jimawa da kara za a kore ni. A zahiri ko ce masa ta yi, "Okay Daddy, sai ka zo." Daga haka ta kashe wayar. Momi kuwa sai taɓe baki take tana warga mata harara ta wutsiyar idanu. Ita dai bata kuma magana ba, domin daga jiya zuwa yau jinta take kamar akan ƙaya. Gidan ya zame mata inuwar bagaruwa, ga sanyi ga ƙaya. Hakan ya saka ya yi mata zafi saɓanin da da babu inda ya fi mata daɗin zama sama da nan ɗin. Sai take ganin kamar momin ta tsane ta ne tsakanin jiya da yau, ko bata san me ta yi mata ba. A can gidan Daddy kuwa da misalin ƙarfe 9:12 ya fito a shirye tsaf domin tafiya zuwa garin Kano. Iyalansa ne gaba ɗaya suka yi masa rakiya, cike da alhinin tafiyar sista ɗinsu da daddynsu, har gara daddynsu suna da yaƙinin zai dawo, ita sistan tasu ce dawowarta babu tabbas. Har zai shiga motar, Sagir ya rugo da gudu ya riƙe babbar rigarsa yana faɗin, "Daddy, ni dai zan bi ka, ka kai ni wurin sista na." Mami ta je ta janyo shi jikinta tana lallaɓa shi, amma fafur yaƙi. Daga ƙarshe ma kuka yayi. Wai shi fa a lallai sai an tafi da shi gidan su yayarsa. Ganin ya ƙi daina kukan da rigima ne ya sanya Daddy ya ce ta je ta haɗo masa kayansa, ai kwana 2 ne kaɗai zai yi ya juyo. Shi ko Sagir faɗawa motar yayi yana murna yayin da Mami ta shiga ciki don cika umarnin mijinta. Samir sai kallon autan yake yana murmushi, sai ya ji ina ma a ce shi ma yana da dama irin ta Sagir, tabbas da ya aikata hakan. Can bayan wani ɗan lokaci sai ga Mami janye da akwatin Sagir, aka saka masa a boot tare da na mahaifinsa. Direban Daddy ya ja suka bar gidan. Da yake tun daren jiya 'yan samarin gidan suka haɗa tsarabar Zuhura Suka ba wa Daɗi zai tafi mata da ita. Tunda suka bar gidan ba su zame ko ina ba sai Area 1 don ɗaukar Mimi. A ƙofar gidan direba ya faka motar. Daɗi da ke zaune a gidan baya ɗauke da Sagir a cinyarsa ya zaro wayarsa daga aljihun gaban rigarsa ya danna mata kira. Ba a rufe sakanni 60 ba sai ga ta ta fito sanye da hijabi daidai gwiwa. Ruma na take mata baya janye da akwatinta. Momi kuwa da ta ji tsayuwar motar Alhaji har da yawa Mimi rakiya, ba don komai ba sai don ta samu damar ganawa da Alhajin kuma ta samu alkhairi daga gare shi, don kuwa tana hasashen cewa yana da wahala ta sake samun irin wannan damar da zarar Zuhura ta bar gidan. Momi ta ƙarasa gaban motar Daɗi tare ɗan sunkuyawa jikin murfin motar da aka sauke wa gilashi, tana yi masa sannu da zuwa tare da faɗin, "Alhaji, mun gode sosai da karamci, Allah ya ƙara girma, muna godiya ƙwarai da gaske, mun gode, mun gode, Allah ya kai ku lafiya." Sai da ya yi murmushi kafin ya amsa da amin. Wata 'yar ƙaramar jakar ratayawa da ke gabansa ya buɗe tare da ciro kuɗi bandar ɗin 500 guda ɗaya ya miƙa mata. Babu kunya ta zura hannu ta saman murfin motar ta karɓa. Tana washe haƙora, tana mai ƙara yi masa godiya bisa karamcinsa. Zuwa lokacin tuni Zuhura ta zaga ta ɗaya ɓangaren gidan bayan ta shige. Momi sai ɗaga musu hannu take yi tana faɗin, "Ki gaida gida da iyayen naki. Allah ya sauke ku lafiya." Ruma da ke tsaye jikin motar tana ban kwana da ‘yar uwarta, hawaye na sauka akan tudun kumatunta. Ita ma hannun take ɗaga wa Zuhura tana faɗin, "Allah ya kiyaye hanya sisto, zan yi kewarki sosai." A haka driver ya ja dalleliyar motar suka bar ƙofar gidan, suka miƙi hanya don zuwa birnin Dabo. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.